Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda suka wuce gurin su Mina. Suna breakfast suka yi knocking. Aisha ta buɗe, tana ganin su ne ta saki murmushi tare da cewa, "A'a, Mrs. Habib." Murmushi Sultanan ta yi, ta zauna tare da cewa, "Amarya," ta faɗi tana kallon Mina. Mina ta ce, "Kin san kuwa yau da za mu je gidanki wallahi." Sultana ta ce, Tunda na dawo ba ku zo ba. To na ji, yanzu yaushe za ku zo, tunda dai next week ne biki?" A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Mina ta ce, "Gobe to insha Allah." Fira suka yi sosai. Asra kuwa suna zaune a falo take cewa Najma, "Najma, kin san kuwa Sultana ba su gidan nan?" Najma ta ce, "Ko?" Asra ta ce, "Wallahi ba ta nan, saboda babu motar ta. Kuma ta san ita za ta yi ma Habib dinner. Aikinta ne." Najma ta ce, "Anta Asra, cikin abin da take yi ai wannan mai sauƙi ne, saboda wadda bata bashi haƙin shi na aure ba, to me ba za ta yi ba?" Asra wani iri ta ji maganar, kallon Najma ta yi tare da cewa, "Me kike nufi?" Najma ta ce, "Wallahi babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu." Asra ta ce, "To saboda me?" Najma ta ce, "Ni ma ban san dalili ba." Asra shiru ta yi, don maganar ba ƙaramin daɗi ta yi mata ba. Habib Faf ya dawo yau, amma har time ɗin Sultana ba su dawo ba. Yana zaune a bedroom yana shiryawa saboda ya yi wanka. Asra ta shigo da murmushi ya ce, "Baby, kin yi ni lafiya?" Asra ta zauna tare da cewa, "Lafiya lau." Habib ya ce, "Yunwa nake ji. Sultana ta yi dinner ko?" Asra ta yamutsa fuska tare da cewa, "Dinner? To ai ba ta gidan tun safe." Habib kallon Asra ya yi da mamaki ya ce, "Ina ta je?" Asra ta ce, "Ni ma ban sani ba wallahi." Phone ɗin shi ya ɗauka ya shiga kiranta, amma bata yi picking ba. Asra ta ce, "Baby, bari na yi maka Indomie tun da ka ce yunwa kake ji." Ya ce, "To, thank you baby." Miƙewa ta yi ta yi mishi, har bedroom ta kawo mishi. Yana ci Asra ta ce, "Baby, ka san wani abu da ya tada min hankali?" Ya ce, "Wani abu ya faru?" Asra ta ce, "Wallahi ai ka san cousin ɗina Sophie ko?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To wallahi ita ne auren ya mutu." Habib ya ce, "Ayya, me yasa?" Asra ta ce, "Wai ashe ba virgin ba ce time ɗin da ta yi aure. To sai ta ƙi yadda da mijin ya kusance ta, saboda kar ya gane, har sai ta gama shan wani magani da zai haɗe ta. Kusan wata 4 da auren hakan nan suke zaune. To mijin sai Allah ya bashi sa'a kanta ya kusance ta. Ai kam ya ji ta a buɗe. Wallahi yanzu ba sa tare." Habib shiru yayi, Asra ta lura da yanayin shi. Kallon shi ta sake da cewa, "Kuma wai bayan duk wannan matsalar tana da boyfriend a waje wanda suke duk abin da take so, tunda bata ba mijinta ba, ta ba wa wani ƙato. Habib, wallahi matsalar da ake fama da shi kenan, matan yanzu sai haƙuri." Habib ya tura abincin da yake ci tare da cewa, "Baby, na ƙoshi da Indomie ɗin nan." Yana faɗi ya miƙe ya koma falo. Sultana har sai da aka yi sallar isha sannan ta shigo da motar ta cikin gidan. Aimana ce ta fara shigowa. Gaishe da Habib ta yi, amsa ta wuce. Sultana ta shigo, Habib ko kallon inda take bai yi ba. Ita ma bata bi ta kan shi ba, ta wuce. Tana shiga ta fara cire kaya. Tawul ta ɗaura ɗan ƙarami. Za ta shiga toilet ta ji an turo ƙofar. Habib ne tsaye. Sultana ta ce, "Habib, lafiya kuwa?" Kallon ta yake yi sosai. Cikin muryar fushi ya ce, "Daga ina kike?" Sultan ta ce, "School na je." Habib ya ce, "School tun safe har magrib?" Ta ɗan yi ƙasa da murya sannan ta ce, "Habib, ka san muna da hidimar bikin Mina. To friends ɗin mijinta sun zo, suna tsara yadda za su yi bikin." Habib bai sake cewa komai ba. Sai kallonta da yake tun daga sama har ƙasa, har ta yi hanyar toilet ya ce, "Me yasa kike saurin yin wanka? Ko kin yi datti ne?" Sultan ta ce, "Habib, ina so na ji daɗin jikina. Ka san irin gajiyar da na yi kuwa?" Ta faɗi tare da shiga toilet. Habib hankalin shi bai kwanta ba. Kayan da ta ajiye wanda ta cire ya ɗauka yana sunsunawa. Ko zai ji ƙanshin turaren namiji. Bai dai ji wani canji ba. Yana zaune ta fito da alama har da wankin kai tai. Habib kallo ya bi ta da shi. Tabbas Sultana komai na jikin da mace ke buƙata tana da shi. Duk wani namiji ya ganta zai so ya mu'amala da ita. Habib ya ce, "Har da wanke kai, wai wani irin datti kika yi ne?" Sultana ta ce, "Ba za ka gane ba.
Dole na yi wanka idan ina so na dawo daidai. Habib hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba da ta faɗi maganar. Ya ce, "Ki ji ki daidai kuma?" Shiru ta yi, bata ce komai ba. Ta fara shafa mai a jikinta, duk yana kallon ta. Bai yarda da yadda take abubuwan ba. Tana gamawa ta shafe jikinta da turare na oil. Miƙewa ta yi za ta saka kayan bacci. Habib ya jawo ta jikin shi. Wani ɗan ƙara ta yi tare da cewa, "Habib, jikina ciwo yake, please." Habib ido ya ƙura mata, ya sa hannu yana shafa bayanta. Habib ya ce, "Sultana, ban san yaushe za ki daina wahalar da ni ba." Sultana bata ce komai ba. Kayan bacci ta ɗauka ta shiga toilet da su. Handbag ɗinta ya buɗe. Ai kuwa Habib ya yi ido huɗu da condom. Da sauri ya miƙe hankalin shi a tashe, zazzage handbag ɗin ya yi duka. Maganin hana ɗaukar ciki ya fito. Habib kamar zai yi hauka. Jin ƙoƙarin za ta fito, ya sa shi saurin mai da kayan a handbag. Fitowa ta yi. Habib ido ya bi ta da shi. Ƙirjin shi wani zafi yake yi mishi. Idanuwan shi ya yi jajur. Cikin sarkewar murya ya ce, "Sultana, zo mana please." Kallon shi dai da manyan idanuwa ta ce, "Habib, baka jin bacci?" Habib ya ce, "Aikin da na yi bai gajiyar da ni ba." Sultana ta yi murmushi tare da cewa, "But ni yau na gaji sosai, jikina duk ciwo yake yi." Habib bai ce komai ba, sai kallon zargi kawai yake mata. Sultana gado ta hau ta kwanta a kan filo. Hannu ta sa ta kashe light ɗin bedroom ɗin. Habib ya kwanta, janyo ta yayi ta dawo jikin shi. Cikin jikin shi ya sa ta sosai. A zuciyar shi kuma yana roƙon Allah ya sa abin da yake zato ba gaske ba ne. Dan ya san zai iya mutuwa idan da gaske Sultana wani ta bawa kanta a waje. Sultana jin ƙirjin shi yana bugawa da ƙarfi yasa ta ce, "Lafiya Habib, heart ɗinka yake gudu very fast haka?" Habib ya shiru sannan ya ce, "Sultana, tambaye ki please." Ta ce, "To." Habib ya nisa tare da cewa, "Sultana, me yasa kike guduna?" Shiru tai, ya sake da cewa, "Sultana, auren soyayya muka yi fa. Kin san ba za ki iya haɗa jiki da ni ba? Why kika yarda da auren mu? Sultana, ba ki so ki haihu da ni ne? Ko kuwa ina da wata cuta a tattare da ni?" Shiru tai sannan ta ce, "Habib, ni dai ba zan iya duk abin da kake faɗi a yanzu ba. Ka bani time." Habib ya ce, "Amma ba zai yiwu a ce all this time baki taɓa jin feelings ba. Kar ki manta, ke fa mata aure ce." Sultana ta ce, "Kar ka damu da feelings ɗina. Tunda ka ga ban damu ba, kawai akwai dalili, kuma hakan baya damuna. Zan iya maganin matsala na. Habib, please ka sa ma ranka haƙuri, ka bani time, wata rana zai zama labari." Habib janye jikin shi yayi daga nata tare da juyawa. Ganin ita ma ta juya bata damu ba, ya sa Habib cikin zafin nama ya jawo ta da ƙarfi. Sultana cikin ƙarfi ta ji Habib ya sa hannu ya farka rigar baccinta. Knocking ƙofar aka yi tare da cewa, "Yaya Habib, Anty Asra na ta amai, ba ta jin daɗi." Lokaci ɗaya ya tsaya cak, jikin shi wani irin rawa yake saboda yadda Sultana ke neman haukata shi. Miƙewa ya yi da sauri ya shiga toilet, bayan 5 minutes ya fito. Ganin yadda ya bar Sultana haka take yasa ya san cewa ta fara laushi, ƙarfinta ya fara ƙarewa. Fita yana fita, ta tashi ta shiga toilet. Wanka ta yi ta dawo ta sa ma bedroom ɗin key, ta kwanta tana mai da numfashi. Godiya take ma Allah da ya cece ta daga hannun Habib, don yadda yake abu kamar ƙaramin sa, ta san babu wasa a tattare da shi. Yana zuwa ya tadda sai amai Asra take yi, kama ta ya kai ta toilet. Wanka ya mata ya fito, time ɗin ma har Najma ta gyara bedroom ɗin. Kwantar da ita ya ɗauki wayar shi ya kira Tahir. Nan yake ce mishi ba wani matsala ba, ya bata ruwan ɗumi ta sha. Tea ya bata ta sha, ya kalli Najma ya ce, "Ki kwanta da ita, idan akwai matsala ki min magana." Yana faɗi ya fita, side ɗin shi ya shiga, ya kwanta, amma sam bacci bai ɗauke shi ba, abinda zuciyar shi kawai ke gaya mishi, in dai Sultana ta ba wani jikinta a waje, baya jin zai iya yafe mata har abada. A haka ya kwana har gari ya waye, bai tsaya yin breakfast ba, saboda baya jurar kallon Sultana da abin da yake zato. Ita kuwa nan ta farka, wanka ta yi ta shirya cikin riga da skirt na lace. Key ɗin mota ta ɗauka ta fito bedroom ɗin da Aiman. Ta fito bedroom ɗin da Aiman take, ta shiga. Tana kwance tana baccinta. Ta ce, "Aimana, wake up." Buɗe idanu ta yi, Sultana ta ce, "Ni fa zan je gurin su Mina, suna ta jira na. Daga nan zan je wani wuri, na san sai zuwa 4 zan dawo gida." Aimana ta ce, "To sai kin dawo." Sultana fita ta yi, bata zarce ko ina ba sai hostel gurin su Mina. Asra babu ƙarfi jikinta ta tashi, da gani ta sha wuya jiya, da ƙyar ta yi wanka, ta sha tea, a bedroom ta kwanta. Najma ce ta fito falo ta zauna. Habib kam duk hankalin shi bai kwanta ba. Ganin text ɗin da ta mishi na za ta je school around 1, Sultana har ta bar hostel ɗin su Mina. Habib ƙarfe 1 yau ya tashi daga aiki. Kan hanyar dawowa gida ya ji shi dai hankalin shi bai kwanta ba. Motar shi ya canza ma hanya zuwa school ɗin su Sultana. Kai tsaye parking space ya je, ya ga babu alamar motar ta. Yawo yayi sosai, amma babu motar ta a school ɗin. Hostel ya je, nan ma babu motar ta a parking space. Wayar shi ya ɗauka ya kira Aisha. Picking ta suka gaisa.
Please, Sultana kuwa tana nan?" Aisha ta ce, "A'a, ta tafi yanzu." "Okay" kawai ya ce ya kashe wayar. Gida ya tafi, amma ko da ya shiga da alama ba ta nan. Fitowa ya shiga ciki, Aimana tana falo. Ganin shi a wannan time ɗin yasa ta ce, "Yaya Habib, sannu da zuwa." Amsa ya da alamar damuwa a tattare da shi. Kallon ta ya ce, "Sultana bata dawo ba?" "Eh," ta ce mishi. Ya nufi sama, yana shiga bedroom ɗin shi ya fara kiran number ta. Gurin kira 10 yayi amma bata yi picking ba. Ya sake mata five, shi ma bata ɗauka ba. Habib ran shi ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Wanka yayi ya hau gado ya kwanta. Asra kuwa bata ma san ya dawo ba. Tana bedroom kwance don ita ma ba jin daɗi take ba. Kwanciyar da yayi bacci san bai ɗauke shi ba. Sai can ya samu yayi. Kiran sallah ƙarfe 4 ya dawo da shi. Sallah ya sake yin wanka. Bedroom ɗin Asra ya shiga tana zaune. Da murmushi ya ce, "Baby, kin ji sauƙi?" Ta ɗaga kai alamar eh. Ganin babu walwala tattare da shi yasa ta ce, "Baby, baka jin daɗi ne?" Girgiza kai yayi tare da cewa, "Lafiya na lau." Fira suka ɗan yi na one hour sannan ya fito. Aimana ce kawai a falo. Nan take ta ce, "Yaya Habib, Sultana ta shigo yanzu." Bai tsaya a bata amsa ba, ya nufi side ɗinta. Sanda ya shiga tana toilet, alamar wanka take yi. Handbag ɗinta na kan gado ya kalla. Ba ta jiya bace ba. Budewa yayi ya ga kwalin condom ɗin jiya still akwai a wannan jakar. Sai dai an yi amfani da shi, saboda jiya ya fi haka. Kyar ma ya ji ta kama shi. "Inna lillahi" shine kawai abin da yake furtawa. Maidawa ya ajiye handbag ɗin, yana zaune ta fito. Habib binta yayi da idon shi da ya kaɗa yayi jawur. Cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Me yasa idan kika dawo kike kyarma yin wanka?" Kallon shi ta tare da cewa, "Habib, dole na yi wanka. Na fita na dawo." Habib wani haushi ya kama shi. Buɗe handbag ɗinta ya jefo mata condom ɗin cikin jakar. Sultana wani shock ya kama ta. Kallon shi take yi ganin yadda idanuwan shi ya kaɗa zuwa launin ja. Kallon zargi yake mata. Cikin fushi ya miƙe tare da cewa, "Me kike yi da condom?" Abin da ya furta kenan. Cikin yanayin tsoro ta ce, "Habib, kar ka damu da ganin wannan bag ɗina." Habib kallon tsana yake jifanta da shi. Sultana kirjinta bugawa yake da sauri saboda yanayin yadda ta ga Habib yake yi. Hannu ta ga ya kai a key ɗin bedroom ɗin ya rufe. Sultana ta ƙara shiga tashin hankali. Habib kamar ya fita a hankalin shi. Muryar shi ta ji yana faɗin, "Sultana, yau ba zan sake barin ki kina cutar da ni ba. Sultana, wurin wani kike zuwa? Sultana, are you cheating on me?" Ya furta cikin tsawa. "Sultana, wani kike nema a waje?" Ganin ba ta da shirin bashi amsa ya sa shi ya fisgo ta, jikin shi ta faɗo. Habib kan gado ya jefa ta. Wani mahaukacin ihu ta yi. Asra da ke bedroom ɗinta ta ji. Duk da sauri suka taso suka fito. Side ɗinta suka nufa. A wurin ƙofa dukkansu suka tsaya. Jin sound ɗin da ke fita yasa suka gane me ke faruwa. Asra bata tsaya ce musu komai ba. Ta wuce side ɗinta. Aimana kuwa jin yadda yar uwarta take kuka yasa duka hankalinta ya tashi. Habib ya fara dawowa cikin hankalin shi. Gadon da suke sama ya kalla. Jini ta ko'ina a jikinta. Cikin tashin hankali ya ɗauke ta ya nufi toilet da ita. A cikin ruwan ɗumi ya saka ta. Ta saki wani nishi. Habib cikin yanayin firgici ya kira sunanta. Ba ta ko iya amsawa. Wayar shi ya dawo ya ɗauka ya fara kiran layin Tahir. Cikin sauri ya ɗauka. Habib ya yi mishi bayanin komai. Tahir ya ce, "To, yana zuwa." Bed ɗin ya gyara ya cire zanin saman. Toilet ya koma ya yi mata wanka ya ɗauko ta ya kwantar da ita. Wankan shi ma ya zo ya fara sallar Magrib da Isha don duk sun wuce shi. Yana gamawa ya ga kiran Tahir na shigowa. Picking yayi sai kuma ya ce, "Ka shigo." Yana faɗi ya miƙe ya sauka falo. Tahir ya shigo ɗauke da kaya a hannun shi. Aimana ganin Tahir ya sa ta ce, "Yaya Habib, lafiya?" Habib ya ce, "Ba komai, zai duba Sultana ne." Ya faɗi tare da yin sama da Tahir. Tana kwance, hawaye na ta bin fuskarta. Tahir ganin ta cikin wannan yanayi yasa ya gane ta wahala. Kallon ta ya tare da cewa, "Sultana, kina jin ciwo ne?" Kai ta ɗaga tare da cewa, "Doctor, wallahi kamar zan mutu. Dan Allah ka duba ni." Tahir ya ce, "Wait, bari doctor ɗin da na kira ta zo. Tana hanya." Ba a fi 5 minutes ba, Tahir ya je ya shigo da ita. Duk suna tsaye. Doctor ta duba Sultana, tambaya ta ta yi, ta ce, "Kina jin zafin wurin sosai?" Kai kawai ta ɗaga. Doctor ɗin ta duba ta, kamar wanda ta haihu yasa ta ce, "A gaskiya ka yi mata rauni da yawa, dan ta ke ce gaskiya, amma wannan ne first time da ta fara, ko?" Kai ta ɗaga mata, doctor ɗin kaya ta fito da su, ta yi mata allurar kashe jiki. Ta fara ɗinke mata jiki. Habib duk tausayinta ya kama shi, bai san yadda ya yi mata wannan abun ba. Tabbas a budurwa ya samu Sultana, amma me take yi da condom? Shi ne yake so ya sani. Cikin wani awa aka gama, magani ta rubuta mata sannan aka yi sallama. Bayan sun tafi ya dawo bedroom ɗin, tana kwance tana bacci. Murmushi ya kwanta kusa da ita. Kissing lips ɗinta ya yi tare da jawo ta jikin shi. Bacci ya ɗauke shi. Wurin 3 na dare ya ji tana numfashi sama-sama. Da sauri ya buɗe ido. Ganin hawaye a fuskarsa ya sa ya ce, "Sultana, kin tashi? Kina jin ciwo ne?" Bata ba shi amsa ba. Ta fara ƙoƙarin tashi. Ji ta yi zafin da take ji ya dawo sosai.
Wani ƙara ta saki tare da cewa, "Na shiga uku, Habib, ka illata min rayuwa, ba zan iya tashi ba." Kuka ta saka sosai. Habib nan yayi ta ƙoƙarin bata haƙuri. Da ƙyar ta shiru, sannan ya ce, "Yanzu pain ɗin kike ji?" Kai ta ɗaga alamar e. Ya kama hannunta tare da cewa, "Sorry Sultana, na kasa controlling kaina. Wallahi wahalar da ni da kike yi ya ja haka. Sultana, a rayuwa duk abin da kike da dama ka daɗe baka samu ba, ranar da ka samu dole ka yi amfani da shi ta yadda ya dace. Sultana, ba zan iya faɗa miki daɗin da na ji ba. Wallahi Allah ne kaɗai ya sani. Please, don Allah ki yi haƙuri." Ture shi dai tare da cewa, "Habib, so kake yi ka kashe ni ko? Don wallahi makiyana kaɗai zai yi min wannan abin. Habib, akan idanuwanka jini ke fita daga jikina kana gani fa." Dukar da kai yayi sannan ya ce, "Sultana, idan na rantse miki da Allah cewa ban san kina cikin wannan halin ba za ki yadda? To wallahi bana tare da hankalina. Ban san me nake aikatawa ba." Shiru tai ta juyar da kanta tana kuka. Cikin ranta kuwa bakin cikinta shine Habib ya ganta. Hakan ta kwana tana wannan kukan. Wurin asuba fever har ya rufe ta. Habib sallah ya zo inda take, taba jikinta ya ji zafi. Kiran sunanta ya tare da cewa, "Ba kya jin daɗi ne?" Bata ba shi amsa ba, ya sake da cewa, "Mu je na miki alwala."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.